Ga mu ɗauke da ci gaban labarin kuna Ƙawar Matata Zan Aura, kashi na 7. A shirinmu da ya gabata mun ji inda Rafi'a ta miƙe tana tattara takardunta ta ce, "Me laifina ni ma dan na ce ba na son ka, ba kuma zan taɓa son ka ba, ni kan ban taɓa ganin mayan mutum irin ka ba. Ka rabu da ni, ka fita a rayuwata kaƙi. Ba fa a yin so dole, to me kake nema da ni ne, maci amanar ƙauna?" Sosai ya ji ɗacin kalamanta, amma ba shi da meye, shi ne ya kawo kansa. Dole ya jure, iyakar wuya wata rana sai labari. Muka ji ya yi murmushi, ya ce, "Albishir na zo na yi miki, yau na je na samu daɗin Ni'ima, na sanar da shi ina son ki da aure. Ya je ya samu mai martaba ya sanar da shi, kuma ina son komai a yi shi a gama cikin one month, kamar yadda aka yi na aminiyarki. Saboda haka, daga yanzu ma za ki iya fara shirye-shiryenki, ni ma zan fara daga yau. Ban san ra'ayinki ba, za ki zauna a gidan sarauta ko kuma za ki zauna tare da bestie ɗinki?" A nan ne muka tsaya a shirinmu da ya gabata, yanzu za mu ci gaba. Miƙewa ta yi tsaye ta zuba masa manyan idanuwanta masu saukar masa da kasala, a mamakance take kallonsa. Ya yi murmushi ya juya yana tafiya yana cewa, "Wani abu ne zai kai ni Indonesia, amma dole zan bari sai an gama komai na bikinmu, saboda ba zan ɓallo ruwa na barki da tarewa ke kaɗai ba. Tabbas ba ki da laifi a cikin wannan lamarin, amma duniya ba za ta yi miki adalci ba. Hakan ne yasa na shirya sanya ƙafar wando da duk wanda ya nemi uzura wa rayuwarki." Bai jira cewarta ba ya fice daga garden ɗin. Nina da ke zaune tana jin su ta taso ta ce, "Tabɗe, ni dai ban taɓa ganin nataccen mutum irin JMW ba. Shi ko tsoro baya ji, baya ko tunanin mai zai je ya zo." Jinjina kai ta yi ta ce, "So yake ya yanke min duk wata walwalar rayuwata. Nina ya cika son kansa da yawa, duk wani abu da zan nusar da shi ya kasa ganewa. Wai har ta kai ya ji ya faɗa wa Dad mahaifin Ni'ima wannan haukan nasa." Zaro ido Nina ta ce, "What? Da gaske? Tabɗi, kina ruwa, don kuwa duk juyin da duniya za ta yi, in dai manya suka shiga maganan nan, to kuwa sai kin aure shi. Kin ga aminta za ta ƙara ƙarfi, ga ku aminai, ga ku kishiyoyin juna." Ba ta son shirman Nina don sosai zuciyarta take tuƙuƙi har wani ɗaci-ɗaci take ji a saman harshenta. Ita kam ta gamu da alaƙaƙai, ya za ta yi ne? Jafar ya gane ya kuma yarda ba ta son sa. Zama ta yi daɓar bisa gado tana jin kanta na wani juyawa. Yau duk arhar hawayenta ya kafe ƙaf ya ƙi zubowa. Namiji hankaka, tabbas namiji buhun ƙaya ne, namiji ciwon yatsa. Ta ma rasa da wace kalma za ta fassara shi, ta yi ɗaiɗai da shi. Jafar ko iya haka ya barta, ya gama da ita. Ya rusa alaƙarta da bestie ɗinta. Wayarta ce ta ɗauki ruri, ta yi firgigit ta duba sai ta ga nambar bestie, gabanta ya ba da wani ras, tunaninta labari ya je mata. Ai kuwa ta kasa ɗaga wayar sai lokacin kuka ya kubce mata. Ta rinka kuka mai shiga rai, ita kam tana ganin masifa a rayuwarta. Yanzu ba don mutuwa da ta ɗauke mata Yasar ba, da tuni ba wannan zancen ake yi ba. Ji ta yi an dafa ta, ta ɗago ganin Nina ya sa ta sake rushewa da kuka ta ce, "Ban san me zan ce da Ni'ima ta yarda da ni ba. Lokacin da wannan ƙazamin labarin ya je mata, Nina kaina ya kulle wallahi, na rasa gane mafitar rayuwata, sai nake jin kamar na kashe kaina na huta." Rufe mata baki ta ita ce, "Subhanallahi, wannan ba kalma ce ta musulunci ba. Rafi'a ki daina. Idan fa Allah ya kaddara aurenki da shi, baki da tsimi, baki da dabara. Idan kuma bai kaddara ba, ko kina so ba zai yiwu ba. To ki fawwala masa komai, duk wani motsinki yana yiwuwa ne da amincewar Ilahi." Shiru ta yi kafin daga baya ta ɗago ta ce, "Amma mijin aminiya ta Nina, haba, abin ya wuce tunani. Ya kasa sauraro na ya fahimci nufina. Wallahi ko da bayan auren Ni'ima ni bai mun ba, ba wai don bai kai ba, a'a, halinsa ne bai mun ba, ba na son sa Nina, ya zan yi ya gane ba na son sa?" Murmushi Nina ta yi ta ce, "A'a fa, ƙarya ne wannan wallahi, duk inda namiji ke kaiwa sosai JMW ya kai. Kawai dai ki ce saboda Ni'ima ne baki ji kina son sa ba. Kuma ma ba dan dai mu mata ba mu da lissafi ba, wallahi mijinta tunda ya ji a ransa.
Bata kai masa ba, har ya ɗarsa aure a ransa, to kuwa sai yayi. Ni sai na ga da auro maka bare baka san halinta ba. Ai gara wacce ka sani ta san ka, in za ta iya cutar da kai ka sani, idan ma ba za ta iya ba ka sani. Namiji fa idan ya sa kansa abu, idansa rufewa yake, kunnensa toshewa yake. Sannan ni fa sai nake ganin kamar ita ma ba za ta tashi hankalinta ba, tunda ta san ba haramun ba ne. Ɗago idanta ta tana share hawayenta ta ce, "Baki san Ni'ima ba, ban taɓa baki labarinta ba. Nina, Ni'ima ƙawata ce, aminiyata ce tun ba mu san kanmu ba, tun muna ƙanana na sani tana da zafin kishi. Ni da ita ta sha faɗa min tsab za ta iya kashe mijinta, ta kashe kanta in dai ya ce zai ƙara mata kishiya, saboda ba za ta iya sharing ɗin miji da wata ba. To balle ni da ni kaina na san in dai na yarda na auri mijinta, to na ci amanar ƙauna, kuma ƙauna ba za ta yafe min ba. Ina taya ta kishin mijinta saboda na san tana son sa fiye da yadda kike zato. Ni fa da na auri mijinta gara na mutu babu aure, ya fi min sauƙi wallahi. Ko ban san Ni'ima ba, labarin kishinta aka bani. Zan guji mijinta domin dawwamar lafiyata da kwanciyar hankalina, balle ni, ni ce mai ba da labarin." Numfashi Nina ta sauke ta ce, "To ilahi ya kyauta, amma ki daina kukan nan, ki yi addu'a, ki tashi mu je mu yi CA ɗinmu mu fito sai ki tafi gida. Ni ma gida zan tafi tunda an ba mu hutun ƙwaƙwalwa. Hakan zai baki damar samo bakin zaren, domin wannan mutumin da gaske ke wallahi." Miƙewa ta suka fita, sai yamma suka gama CA ɗin, ko hostel bata koma ba, ta nufi gida hakanan. Tunda ta sauka a mota ta tara a daidaita, ta ji gabanta yana faɗuwa. Jikinta a mace ta shiga gidan tana jin faɗuwar gabanta na tsananta. Ajiyar zuciya ta yi ganin falon babu kowa. Ta yi hayewarta sama, ta yi wanka, ta canza kaya, sannan ta fito. Waiwaye aka ce adon tafiya. Mahaifin Rafi'a, Alhaji Nuhu, mutum mai jan iyali a jiki da kyautata musu. Kwata-kwata su uku ne Allah ya bashi ‘ya'ya, Rashid, Anti Razika, sai ita auta Rafi'atu. Inda suka taso cikin gata saboda mahaifinsu ɗan boko ne kuma ɗan siyasa, sannan ɗan kasuwa da arziki a gidansu bakin gwargwado. Gashi da son taimakon talakawa, don asalin alaƙar ta ma da Ni'ima cikin taimakon mahaifinta ne. Shekaru 18 baya, lokacin suna da 3 years a duniya, mahaifin Ni'ima makocin shagon Abba ne a kasuwa. Sai karayar arziki ta same shi da ke harkar gold suke yi, barayi suka shigo kasuwa suka yi barna. Abba ma an taɓa dukiyarsa sosai, amma da ke ya fi su ƙarfi, kuma shi kayansa ne na kansa, ya sa bai tozarta ba. Inda Alhaji Sabo mahaifin Ni'ima ya kasance kayansa haɗin gwiwa ne, don kaso 70 ba nasa ba ne. Gashi yana cikin waɗanda aka fi yi wa ɓarna. To da ke akwai fahimtar juna tsakanin Alhaji Sabo da Alhaji Nuhu, yasa Alhaji Sabo yana kuka yake zayyane wa Nuhu halin da yake ciki. Yana faɗa masa ya sai da gidansa, ya rage bashin kuɗin mutane, duk wata kadara tasa ya siyar, amma bai gama biya ba. Har yanzu da sauran 14 miliyan da ake binsa. Gashi ko abin da za su ci babu a gidansa. Gidan ma sai gidan gado ya koma, kuma mahaifiyarsa ta mutu tun yana ƙarami. Matar babansa kuma ba sa shiri da matarsa, don kullum cikin gori take yi musu. Sosai Alhaji Nuhu ya tausaya masa, take yi masa alkawarin bashi gurin zama a gidansa, sannan zai biya masa bashi, kuma zai zuba masa sabon kaya yake juyawa har Allah ya sake ɗaga shi. Ranar Alhaji Sabo ya yi kukan farin ciki. Hakan ce ta faru a ranar Sahura ta dawo gidan su Rafi'a da zama. Duk wani alkawari da Abba yi wa Dad ya cika shi, ashe kuɗin na Sarki Muhammad Wakil ne, mahaifin Jafar da aka kai masa. Sai ya ce ya bar shi kawai, ya yafe masa. Waɗanda ya karɓa na baya ma don ba nasa ba ne, na abokinsa ne. Murna ta cika Dad suka taho, abin mamaki Abba sai ya miƙa masa kuɗin ya ce ya sai gida da su, amma ya ƙi karɓa. Ƙarshe suka tsaya a tsakiya kan cewa sai dai a sake zuba su a shago, ya zamana shi ma da hannun jarinsa. Hakan ce ta faru, iyayensu na juya kuɗinsu, gidansu na zaune lafiya. Sahura irin mutanen nan ne masu homa, da jin su wasu ne sai fankama ta ƙaru, sun samu ci gaba, domin ko a lokacin gidan Abba ba ƙarami ba ne.
Sosai ta ringa shigewa Ammi har suka zama ƙawaye, inda aka samu akasi, ita Sahura mace ce mai yawo, ita kuma Ammi ba ta da yawo. Hakan ce ta sa Sahura ta fita mutane, ga ta tun a lokacin da bin malaman masifa, ita kuma Ammi komai aka yi sai ta ce Allah zai iya mata. A nan gidan su Rafi'a aka haifi ƙanwar Ni'ima Yusra, sai sabon balli ya tashi, musamman da Sarki Wakil ya turo matarsa ta tsakiya, wato Hajiya Fatsima barka. Habawa sai Firita, ita ta zama babbar mace har matan sarakai ke zuwa mata barka. To da ke hali ya zo ɗaya sai Sahura da Fatsima suka ɗinke, duk da Fatsima ta girmi Sahura, don a lokacin yaronta autan ma yana Cairo yana karatu, shi kuma babban yana Uganda yana karatun famasi. Matan kuma biyu ta yi musu aure, Salma da Dija, wanda su ne manya. Haɗuwarta da Hajiya Fatsima ya sa ta ƙara kanainaye dad, duk abin da ta ce da shi yake, gashi tun a wancan lokacin ba wata biyayya ta cika ba. Kwanciyar aure idan zai yi da ita sai ya biya ta. Ni'ima kuwa da Rafi'a Allah ya haɗa jininsu. Ko bacci baya raba su, dole duk inda suka yi bacci nan suke kwana tsakanin ɗakunan iyayen nasu. Suna da shekara 5 aka saka su a makaranta. Tun a lokacin Rafi'a ta fi Ni'ima mayar da hankali a karatu. Ita wasa ne a kanta, sai faɗa da tsokanar masifa ga surutu. Ita kuma Rafi'a irin silent ɗin nan ce, ba ta da hayaniya, duk da tsokanar Ni'ima ba ta da ƙarfi, idan ta yo tsokana sai ta gudo gurin Rafi'a. To ita ma ba ƙarfin ne da ita ba, amma sai ta hana a daki Ni'ima, ta ce a rama a kanta. Haka suka yi ta tafiya har sakandire, a jarabawa ne suka raba layi, saboda Ni'ima ba ta samu abin da ake so ba, sai ta tafi art. Ita kuma Rafi'a science. Ni'ima ta so jan Rafi'a ta koma art, amma ta ƙi, ta ce na marasa ƙoƙari ne. A lokacin ne kuma wata ƙauna ta ƙullu tsakanin Rafi'a da ɗan wan babanta Yasar, amma fa soyayyar ba da Rafi'a ake yi ba, duk wani abu sai dai ya faɗa wa Ni'ima, ita kuma ta faɗa mata. Daidai lokacin ne Dad ya gama tamfatsa gidansa, suka tashi suka koma. Ranar an sha daru da Ni'ima. Ƙin tafiya ta yi, inda ita kuma Hajiya Sahura ta nace sai ta tafi da ‘yarta, har wani cewa take ga sabon gida, me za a yi da tsoho? Ta manta da tsohon ya yi mata rana na kusan shekara 10. Dukkansu sai da suka yi rashin lafiya, ai kuwa ba sa rabuwa sai kwanciyar bacci, musamman da Abba shi ma ya gina wani gidan kusa da unguwar su Ni'ima, duk da ɗan nisa amma ya fi ɗaya unguwar kusa, don nan idan baka sa ganda ba da ƙafa ma za ka je. Lokacin ne Abba ya ƙara aure Anti Murja, ita ma mai sanyin hali babu ruwanta. Zaman su lafiya lau da Hajiya Amina wato Ammi, kuma daidai lokacin ne aka yi auren Anti Razika, shi ma Yaya Rashid ya yi aure. Gidan ya rage saura Rafi'a kaɗai, ai kuwa ita ma guduwa ta yi, sai da ta yi sati ba ta gidan tana gidan su Ni'ima. Wannan aminta tana burge kowa, don ko Yasar ya sani idan zai sai wa Rafi'a abu to dole sai dai ya sayi biyu ita da Ni'ima. In kuwa ba haka ba, ba ma za ta karɓa ba. Ya sha tsokanar Rafi'a ya ce, to wai ni ko bi zan aura ne? Dariya takan yi ta ce, ni kam da na fi kowa murna, gani ga bestina, gidanmu ɗaya, mijinmu ɗaya, kaga shi kenan aminta ta yi rana. Duk lokacin da ta faɗa haka sai Ni'ima ta harare ta ta ce, Allah ya kiyaye na yi sharin miji, ke ni fa wallahi besti yanda ban taso na ga kishiya a gidanmu ba, haka zan rayu babu kishiya, don wallahi yanda nake jin kishin mijina tun kafin na san shi zan iya kashe shi na kashe kaina akan batun ƙara aure. Rafi'a takan yi murmushi ta ce, ni kan ba ni da matsala akan abin da Ubangiji ya halatta. Ni'ima, kishi kafirci ne, shi yasa nake roƙon Allah kada ya jarabce ni da zazzafan kishi da zai hana ni yi wa mijina biyayya, kishin da zai sa ni yin shirka, kishin da zai hana ni haɗuwa da Allah salin alin. Ina roƙon Allah in dai ya yo ni a wannan sahun to ya ƙaddara min mutuwa kafin na yi aure, don ba na fatan na zame wa mijina fitina, masifa, kuma bala'in rayuwarsa. Tsaki Ni'ima takan yi ta ce, ai sai ki banza mara sanin ciwon kai, yo akan me zan yi addu'a Allah ya rage min kishi, bayan kishi ado ne ga mace. Ni fa ko akan kishi da Yusra ma bugawa zami, mai ƙarfi ya ƙwaci kansa.
Kuma wallahi dan na kashe kishiya ba zan taɓa nadama ba, don na san ita ma ba so na take yi ba. Da za ta samu dama za ta iya kashe ni, to da ka bari a kashe ka gara kai ka fara kashewa. A lalle kam, masu sauraro, a mana afuwa. Za mu tsaya a nan, sai ku tara a shirinmu na gaba. Ku yi mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, amma sai idan ku baƙi ne a wannan tashar. Muna godiya.